Wannan magana. Abu na biyu da shi wanda mutanen da ba su gane ba, wanda ba su fahimta ba, suna ta haugaye, suna ta shirme, shine shi Qur'anin karan kansa wannan documented haka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taba ganin sa ba, bai san shi ba. Ya gan shi haka littafi a matsayin Qur'ani, wallahi bai san shi ba, bai san shi ba, bai taba gani ne ba. Haka yan hadisi suka bayyana, kuma suka ce.
Masha Allah. A kamar yadda kai magana, complete Qur'ani a haka a rubuce a haɗe shi a guri ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin shi ba. Na yadda bai gan shi haka a dunkule ba, amma yana cikin kanshi. Ayi bugada muke mu, ai inda musulunci muka yi ma kowane irin addini a duniya, kowanne ban ɗauke ba, inda muka yi muku zarra memorizing, memory, muna haddacewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutawa, baya karanta, amma ya haddace, ya karantar da sahabbansa. Shine farkon wanda ke fara haddace duk wata aya da sura da za a sauke, shi ke fara haddace ta, sannan ya karantar da sahabbansa. A kira wanda zai rubuta, wani ya rubuta a jikin fata, wasu su rubuta a je a adana. Ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani na nan a ajiye, sai dai daban-daban daban a ajiye, daban-daban daban, tunda ba a haɗe shi ya zama a guri ɗaya ba. Amma a cikin kai yana nan a naɗe, yadda ka san tape an ɗura a cikin kai, memory yana nan a cikin kan shi, kan sahabbansa, kan ya almajiransu, duka waɗanda ke tafiya. Kashi kusan a wannan lokacin kusan kashi 60 na waɗanda suke wannan tafiya sun haddace, sauran kuma sun haddace wani ɓangaren, ba su haddace wani ɓangaren ba. Alhaji, hadda muke magana, da ita muke takama. Na sha gaya muku, Kiristocin Najeriya, na rantse da Allah, da za a ɗauki Ƙur'ani, a ɗauki Ƙur'ani yau duk aje a ƙone shi kaf na duniya, ba mu kwana 2, wallahi mu rubuce shi, za mu rubuce shi, duk yana cikin kanmu. Amma wallahi tallahi idan aka ɗauki Bible ɗin duniya yanzu aka je aka ƙone shi, na rantse da Allah babu wani Kirista a duniya daga farkon ta har ƙarshen ta, har yanzu wannan challenge ɗin na nan, babu Kiristan da ya iya haddace Bible, babu shi. To bambancin mu da ku shine Annabi Isa alaihi salam, wanda kuke kira da Jesus, ba Injili ba fa, har ya koma ga Allah, Bible ɗinku girman credit card ne. Wallahi bai fa haka ba. Wallahi, wallahi, wallahi Bible zan kawo muku shi. Wallahi har ya tafi, har ya bar duniya da shekara wajen 100 da wani abu ne ina jin, ko a 50 da wani abu, sorry, 50 da wani abu, wallahi Bible bai fi credit card ba. Credit card wanda ake zuwa a cire kuɗi, na rantse da Allah Bible bai fi girman shi ba. Ba magana a ce ya san Bible ba shi, ai kada ma ai Annabi Isa ba zai fatan ya san Bible ba, saboda abin da aka kirkira bayan kunnensa ne, bai ma san su ba. Har inda zai dawo duniya yanzu aka buɗe mai Bible, wallahi tallahi kashi 90 na wannan bai san shi ba ma shi. Kashi 90 na wannan Bible din ma shi bai san shi ba. Ba ma wanda ku akwai Bible din da ku ba ku yarda da shi ba, ku kanku kuma Bible wanda in tara su da ai barka za a yi a tura, kamar yadda na magana irin su Book of Enoch, Book of Barnabas da sauransu. Sai da na jawo muku littattafai sun fi guda 14. Bai san su ba shi Annabi Isa, bai san wannan Bible din ba, bai taɓa faɗin kalmar Bible ba. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Alƙur'ani, Allah ya faɗi Alƙur'ani, kuma cikin Alƙur'ani akwai Alƙur'ani. Amma duk Bible gaba ɗaya babu kalmar wannan kalmar ta Bible ga ta nan, wallahi babu ita a da cikin nan gurin, wallahi babu ita, ba Bible. Babu wani guri da aka ce wannan Bible dai ku riƙe shi, yana da tsarki kaza kaza, babu wannan kalmar ta Bible a cikin Bible, babu. Ai kai wannan kana allura ce kake tuno maka kanka galma da ita ba, kana tuno maka kanka galma ne. Wai haka daga Qur'ani kana cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba. To har Annabi Isa ya tafi da shekara 50, billahi la ilaha illa huwa, Bible bai fi girman haka ba. Credit card ne wallahi, kamar credit card. Kuma ina so in ne magana ku karanta ni, ku kawo wata hujja da ta fitawa shine maganin. Ni nan kawo maka hujja, ni yanzu kiri-kiri ka faɗa ma na yi debunking, na kawo maka hujjar ta fita ka. Mun memorizing yana cikin kanmu, sannan muna da shi a rubuce wurare abubuwa daban-daban. So buƙata haɗa shi wannan, mu ko yanzu aka ce babu shi, muna da shi a cikin ka, ba irin ku ba. Ku kuma ina gaya muku littattafan da aka tara a nan gurin, shi rubutun da ya fi yawa a nan gurin na Paul ne. Wallahi Paul bai taɓa ganin Annabi Isa ba. Ina son wani Kirista ya ja da magana ta, wallahi tallahi rubutun da ke cikin nan na Paul ya fi na kowa yawa. Wallahi Paul bai taɓa ganin Annabi Isa ba. Hasafi maki ne na inna na hana Annabi Isa. Duk Kirista ya san wannan.
Wanda ke kashe mutanen Annabi Isa. Sai da Annabi Isa ya tafi da shekara 35, Paul ya fara waye mafarkin da Annabi Isa ya zo ya bashi wahayi, ya riƙa rubuta leta. Letter Paul a nan gurin tafi maganganun Annabi Isa yawa a ciki. Bai san da ita ba. Ba magana mu kaga ai duk abin ka, duk abin Kirista bai sai ce mana abin da ke cikin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba. A ba ka isa ba. Duk iskancin mutum, duk rashin kunyan mutum, duk fetsarewar mutum ba zai iya kallon ka, duk kuma jahilcin sai dai in ya kai a jahilcin ya kai ƙarshe nan akwai na abin nan, ba zai kalli Qur'anin kai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ke ciki ba. Sai dai ce sanda aka hada shi aka dinke aka yi wannan kwaba aka hada shi bai san wannan. Amma duk kalamin da ke nan shi ya koyar da shi. Duk abin da ke cikin nan shi ya koyar da shi. Na gaya ma Mamman yanka kan duk sanda za ka yi magana da ni za ka yanka kanka ne. Billahi la ilaha illa huwa, wannan mai yake Isa, Annabi Isa wallahi bai san Bible ba. Kuma maganganun da ke nan gurin na rantse da Allah in aka tada Annabi Isa zai dai aka karanta bai san su wallahi da yawa. Percentage din da yafi komai yawa nan gurin wallahi bai san shi ba. To balle in ɗauko maka Book of Esdras, balle in ɗauko maka Book of Tobit, balle in ɗauko maka Book of Judith, balle in ɗauko maka Wisdom of Solomon, balle in ɗauko maka Ecclesiastes, balle in ɗauko maka Book of Baruch, balle in ɗauko maka letter of Jeremiah, balle in ɗauko maka Prayer of Azariah, balle in ɗauko maka Sunana, Book of Sunana, balle in ɗauko maka Prayer of Manasseh, balle in ɗauko maka Maccabees 1 and 2. Duk wa'annan abubuwa ne wanda bai ma san da labarinsu ba, bai san da su ba, balle kuma kun ce ba ku yarda da su. Wa'annan ɗin nake magana littattafai Bible ne fa, kamar yadda muke kira Qur'ani wannan. Duk wa'annan da na karanto fa Bible ne fa, ba kuma wanda ya isa ya ce maka duk duniya ce ba Bible ba ne, bai isa ba, babu shi a duniya. Babu shi a duniya wanda zai ce maka duk wa'annan ba littattafan Bible ba ne, babu shi a duniya, kuma bai iya kankare shi daga Bible. Sai dai ya ce ba Bible ɗin da ni ne yarda da shi ba ne, ba Bible ɗin da mu muka wani wannan ma ce ba Bible ɗin da ni ne yarda da shi ba ne, amma su wani su sun yarda da shi kuma Kiristoci ne, baka isa ka cire su a Kirista ba. Wa'annan Bible, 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 Bible ɗin da nake gaya maka wa'anda Apocrypha kuke kiransu ma. Kafin mu zo ga ku naku Bible ɗin wanda kuka yarda da shi, wanda shi kuma wannan an zara wata ayar an a waccan babu, a wannan babu, duk kuna bin layi ɗaya. Wannan fa kai yawa kai wai Mamman me ke damun ka ne? Dan Allah da Annabi kake jawo abin da zai sarge maka wuya. Duk abin da zaka daga ka kawo wallahi kanka kake diga haƙa marami. Kuma duk abin da nake ba ku iya debunking ɗin, ba yanda za ku yi dini. Duk abin da na faɗa wallahi ba ku iya canza shi. Yanzu na faɗa wannan daga King James aka yi fassarar sa, na Hausa ne. Ga nan ma King James version. Gashi nan King James version. To akwai NIV. Akwai Revised Standard Version RSV. Shi kuma wannan an zazzara wasu ayoyin anan, an ce wannan ayar ta kaza ba ta ba, wannan ayar ba ta ba, kamar ayar da wannan Mamman din ya jawo. Wa'ancan suka tare suka zare ta suka ce a'a su ba ta yi masa ba, saboda sun san asalin ta karin magana ce ta wani mutum, wani bagaggen dan giya ma shi ya karin magana ya rubuta. Da haka suka ce ba za aka zare ta. Kuma Kiristoci ne na duniya manya manyan wanda wani cross din nashi ma in ya danne kai ka mutu, ba kai da kake yawo kana fama da langa-langa a wuya ba. Ana ma magana Kiristoci wanda Kiristancin ya shiga jikinsu, wanda sun haddace inda Kiristancin yake tafiya da komai. Su suka zo suka ce a zare wannan na duniya, kuma ba kai dan cika bawon Kiristoci ba ma, wanda kai sai wanda ya kawo maka ma da haɗo ma da slavery. Kai ku bari zan zo wannan bayanin. Na rantsi da Allah da yanda aka kawo muku da shi kanshi King James din. Da gidan zuciya da Allah ku ce kun yarda in ba da labarin King James. Da Allah kawai ina son cikin fastocin nan da ke dan jadali su ce sai kawai wani ya ce ya yarda in ba da labarin wanda ya rubuta littafin. Da Allah kawai ku ce mun kun yarda ko so ɗaya ne ko a wani comment ne, da Allah ku cikin press ɗin nan kun yarda in ba da labarin wanda ya rubuta littafin nan, labari na gaskiya, kuma in kawo littattafan da labarin suke, ba wai kawai da ka ba, ba irin yadda kuke kawo labarin ku ba ku ce wani ya ji gaba da a'a. Kawai ni yanzu ina neman izini, wannan labarin zan dan muku kara, wanda ya rubuta Bible din shi King James din gaba ɗaya, kun yarda in kawo tarihin King James? Kai la ilaha illa kai wallahi akwai kwaba Kiristanci, na rantse da Allah. Kawai ni abin da ke neman izini yanzu mutum biyu nake za su bai izini, daga Fasto Mamman Mamman sai Azaman Azaman. Da Allah da Annabi ina neman izini wurin ku, wani ko a comment ya ce in ka isa ka kawo tarihin wanda ya rubuta littafin nan.
Kuma ba labari a bakin da kuke kawo ba, a'a, wani zan kawo littafin in baje wa mutane labarin wannan marubucin littafin, muga in kare zai ci. Shi wanda ya rubuta wannan King James ɗin nan wanda kuke bi, ba ku da kamar shi. Kuma ni ku nike nema ku bani izini dan Allah da Annabi, ku ce min in yi kaza. Ni yanzu wani ya zo ce min duk littattafan, duk Qur'anan da aka rubuta, in dai Qur'ani ne, tun daga fassarar su Yusuf Ali wanda suka je suka yi na Larab, na Turanci da suwaye, ka ɗauko zuwa ka shigo har waɗanda suka zo suka yi na Hausa, duk wanda ya fassara Qur'ani ka zo ka ce min in kawo fassarar shi. Duk da mu wannan ma fassara kaɗai suka yi, tunda mu ba ƙare-ƙare. A wanda ya zauna ya compiling King James, ya tara marubutan shi, kun ga shi yana da ƙarfi ma a cikin littafin ai ya sa abin da yake so, don saboda shi ne wanda ya fi kowa yawan kasuwancin bayi a lokacinsa. Ayoyin bayin ma Ƙur'ani suna nan wanda ya zuzzuba kawai, "Slave, obey your master like Jesus Christ." Haka wannan ba wai wannan fa ba tsokai, wannan baya cikin ma kwaɓa fa, kwaɓa bana zuwa fa. Ai tarihin shi ne kwaɓa, shi King James ɗin wanda ya rubuta wannan littafin. Ko mutane, da Allah ku yi dan searching, ku fara searching tarihinsa da Allah, ko a wayoyin ku ne, ku nemi history na King James da Allah ku gani abin da daɗin ji, labarin yana da daɗi. Shi wannan marubuta littafin, wannan littafin, kai ka ɗauko Ƙur'ani fa ka nuna kana so ka wulaƙanta Ƙur'ani, ka fa jawo kanka ba. Wallahi tallahi mamma, wallahi ka ja kanka. Da Allah mutane ku dan taya ni dan searching ku kafin ma in kawo, ku dan yi searching history of King James na biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kyau ai kazanta, kare ba zai, kare wallahi kare ba zai ci kazantar ba. Shi wanda kuke takama KJV, gashi nan shine a rubuce King James. Wallahi Kiristoci in sun san waye shi, na rantse da Allah da yawa wallahi ba za su yi Kiristanci ba, saboda ƙazantar ta ɓaci. Shi yasa ma wasu Kiristocin daga baya suka zare kansu daga cikin wannan King James ɗin, suka yi nasu sabo su ma, suka ciccire wasu abubuwan da ya rubuta, suka ƙara nasu su ma. To duk duniya ba Bible ɗin da ake amfani da shi irin wannan King James in kuma da shi a gaya mu. To ina son ku bani izini in yi tarihin King James, amma kun bani izini ku ce in dai na isa, ai babanci ne in ka isa ka kawo tarihin King James. Wallahi tallahi za ku sha mamaki mutane, wallahi Kiristoci da yawa iya labarin tarihin wannan sai ya fidda mutane daga Kiristanci. Alquran iya tarihin wannan. Kai mamma mamma, kana ɗebo ruwan dafa kanka da kanka ba. Ka ɗaga Qur'ani da ka ɗaga Qur'ani nan ka je wai kana ce min Qur'ani 31 kake da su, version daban-daban, wai kowane daban. Ƙarya ƙarya, ba shaida. Ni yanzu na faɗi sunan littattafan nan da cike Qur'anan ku ne, ai bai suke Bible ɗin ku ne, duk na faɗe su, a je a dai bayan ƙarya nake. In zan faɗi ko kala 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 na littattafan Bible, ai ba sai na gajiye mun kai gobe muna wannan magana. Ai ba za ka haɗa su ba alaji, ba su haɗu, a uncomparable. Wannan Allah ne ya alƙawarin tsare shi. Ina gaya maka wallahi bai taɓuwa. Shi yasa da ka ɗago shi ka nuna a TV, ka nuna wa mutane, ka jawo kanka tsokana. Ni ƙaramin mai ilimi, na rantse da Allah ka ga dai ɗauko da tunan yanzu wannan ɗin da ɗauko, billahi lazi yanzu kai kanka yanzu dai ai a bakka a iya zuciyarka kai kasance babu haɗi. Kai za ka ɗauko ka ce wannan wai akwai guda 30 da nawa. To ni a kama guda nawa zan kawo maka wa'innan iya apocrypha, iya apocrypha. Kafin ku jawo ni kun jawo ma dan ne taɓa manta da yanzu kuna taɓa ni nan ne ma da tana da marubucin littafin shi KJV ɗin King James ɗin. Ai da ɗauko ke labarin tarihin King James abun ba zai kyau ba, amma kawai zan muku kara saboda ka a ce ina yi dan cin mutunci ni, wallahi ina yi ne dan a gyaru. Amma na ɗauko labarin King James yanzu wallahi za a ce cin mutunci. Amma in kuka bani izini, ku biyun nan abokaina na tattaunawa, abokan tattaunawa na su Pastor Daniel Mamman nawa, su Pastor Azaman Azaman nawa, duk na wajena ne ku fa yanzu mun riga an haɗe a junction. So da Allah ku dan bani izini, da Allah abokaina ku dan bani izini in kawo tarihin King James a next bidiyo na gaba. Kawai in kuka bani izini zan ɗauko ko da na minti 5, ku zaɓi iya mintunan da kuke so in bada tarihin sa. Kawai dan bada tarihin King James ɗin nan, wannan marubucin littafin nan, da Allah da Annabi. Ku bani ɗan izini, Allah ya ba mu lokaci, ku bani izini.